Kamar yadda muka yi ta sanarwa a baya cewa ranar 5 ga watan 12 shine rana da ita hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON, ta ayyana shi a matsayin ranar da za ta rufe karɓan kuɗi. To kamar yadda 'yan uwa suka sani, a wannan dai rana shine ta yau da nake wannan jawabi. Babu kuma wani umarni rubutacce da ya zo daga wurinsu na cewa an ɗaga wannan rana daga wannan rana ko kuma an ayyana shi zuwa wani rana. Iya abin da muka tattauna da su muka nema daga gare su shine mutanen da suka sanya kuɗaɗensu a wajenmu wanda ba su cika kuɗaɗensu ba. To irin waɗannan mutane an ɗaga musu ƙafa zuwa nan da satuka guda 2 za a ci gaba da karɓan cikwaton kuɗinsu. Saboda haka muna ƙara tunatar da su 'yan uwa waɗanda suka sa kuɗi, ko ma nawa ne, in dai mutum yana da kuɗi a wurinmu wanda ya sa a matsayin kuɗin ajiya, to ya tabbatar cikin waɗannan satuka guda 2 ya cika kuɗinsa. In ba haka ba kuma, to ko shakka babu baya daga cikin wanda za mu tura a matsayin cewa yana cikin mahajjata. Saboda haka ina ƙara kira ga dukkan waɗanda suka san kuɗinsu yana wajenmu, ko da yau mutum ya saka kuɗinsa bai cika ba, ƙofa yana buɗe gare shi ya zo ya cika wannan kuɗi cikin waɗannan makonni guda 2. Muna muku fatan alheri, muna fata za ku yi abin da za ku yi wajen ganin cewa kun cika waɗannan kuɗaɗe cikin wannan makonni guda 2.